Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. Cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin kan yadda zaka duba sunanka ko kuma yadda zaka ɗauko plan, I mean yadda zaka ɗauko list na yan YEPP wanda aka cire na mutum 10,000. So kafin zuwa kai tsaye ga nuna yadda ake duba wannan abun, akwai application guda biyu wanda ake aiki da su wanda su sauƙaƙa ma wajen binciken sunanka da kuma yadda zaka gano sunan naka. Na farko dai akwai wato sheet, Google Sheet, sannan akwai Excel. Domin ɗauko wannan abubuwan akan wayar mu, zamu je Play Store na kan wayar mu kamar yadda yake a haka. Zamu yi searching na wato Google, za mu yi searching na Google Sheet kamar yadda yake a nan wajen, wanda mun yi searching na Google Sheet za mu ga ya bayyana a nan wajen. So kasancewa ina da shi akan wayana, babu buƙatar ne installing ɗinsa. Ku da ya kasance kun zo yanzu, zai ba ku damar da za ku installing akan wayanku, wanda da shi ne za ka samu damar da za ka duba wannan abun. Baya ga wannan Google Sheet ɗin, so za ka yi searching na Google Excel, wanda da Google X, sorry, so Google Excel shi ma zai baka damar da za ka iya ganin list na sunanka da kuma sunayen wasu naka. So kamar yadda ke a nan, za mu ɗauko wannan all document ɗin, wanda shi ne ya haɗa da wato kamar dai Microsoft Office ne. So za mu ɗauko shi a kan wayarmu, wanda shi ma zai taimaka mana wajen duba sunanmu mun ɗauko wannan list ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine akwai link da yake a wajen comment ɗin nan ko kuma wajen description na wannan bidiyon. Za mu shiga a wajen kamar yadda yake a nan wajen, za mu yi searching kamar yadda yake haka, wanda in ya gama searching ɗin, direct zai tambaye mu. Daga nan za mu ga edit the Sheet apps. So idan ya kasance already mun ɗauko wannan su a application guda biyun, so kawai za mu taɓa use the app. Kasancewan mun ce za mu duba sunan mu a nan, bare ba mu option da za mu duba a sauƙaƙe ba, sai dai mu dinga bi kamar yadda yake a nan wajen har zuwa kan sunan mu. So mun taɓa wannan use app ɗin, direct automatic zai buɗe mana a cikin wancan application wanda muka ɗauko akan wayar mu. So abin da na manta ban faɗa mana ba shine kafin a sauƙi wannan application ya kasance dole akwai email address wanda muka yake attaching akan wayar. Ko da yake babu dama ma mutum ya shiga Play Store ba tare da akwai email address akan wayarsa ba. So bayan ya buɗe mana kamar yadda muke gani a nan wajen, daga saman nan, nan wajen za mu taɓa wannan abun, wanda mun taɓa shi option ne, za mu ga akwai option kamar yadda yake a nan wajen. Daga farkon nan akwai find and replace. So za mu taɓa find and replace. So na farko in ka zo nan za ka yi searching sunanka. Let's say suna na Umar kamar yadda yake a nan wajen. Za mu gani daga nan wajen akwai sunayen Umar guda 337. So kun ga abin zai kasance na da yawa, amma muna sa surname ko muna sa sunan mahaifi, direct sunan zai ragu. Misali Umar Abubakar. So mun sa sunan Umar Abubakar, za mu ga sunan Umar Abubakar wanda suke a cikin wannan list ɗin sunayen mutum shida ne kamar yadda muke gani a nan wajen. Na farko gashi Umar Abubakar Yahaya. So in mun zo daga nan mun taɓa wannan abun, zai kai mu ga suna na biyu wanda Umar Umar Abubakar. So mun ƙara taɓawa, zai ƙara kai mu ga na uku wanda ya kasance Suleiman Umar Abubakar. So mun ƙara taɓawa, zai kai mu ga suna na huɗu wanda ya kasance Umar Abubakar Abdulkadir. So mun ƙara taɓawa, zai kai mu ga suna na biyar wanda ya kasance Umar Umar Abubakar. So mun taɓa na shidan, za mu ga Rukayya Umar Abubakar. So wannan application shine zai baka damar da zaka duba sunanka hankali a kwance ba tare da problem ba. Sannan kana iya amfani da shi wajen sauke shi wannan application ɗin akan wayar taka. Sannan kamar yadda muka faɗa, ta cikin Excel ma kana iya dubawa cikin nutsuwa. So wannan shine hanyar da zaka bi domin dubawa. Idan akwai abin da baka fahimta ba, kana iya tambayar mu a wajen comment da description, I mean wajen comment na wannan bidiyon. Sannan za mu ba da link ɗin PDF ɗin shi, shi ma kana iya ɗaukowa a wajen comment. Wato za ka duba link ɗin a wajen comment sai ka ɗauko. Sannan za mu dakata. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, akan iya tambayar mu. Insha Allah za mu ba da amsa mun sani. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.